Wannan dai a taƙaice abin da ake nufi, kusan abubuwa ne guda takwas ko tara suke tattare da su wannan doka ta Electricity 2023 Electricity Act. Na farko, an ba dama kusan kowa, ko jiha ko wato ɗaiɗaikun mutane ko kamfaninnika, su iya ko su sarrafa ko su samar da wutar lantarki da yadda za a yaɗa ta, sannan kuma da yadda za a rarraba ta mataki na amfani da ita, wanda shi ake kira distribution. Wannan shine abu na farko wanda kowace jiha za ta iya yi da kanta. A da, kafin a tabbatar da wannan doka, jihohi suna da wannan dama, amma ba sa iya yi a inda akwai hanyoyi ko kuma kayayyakin aikin samar da wuta na wato gwamnatin tarayya, su ake cewa national grid. Suna da wannan dokar, za su iya wannan a guri ɗaya can daban, kamar a gefe inda babu wannan wato manya-manyan wayoyi na wutar lantarki da na gwamnatin tarayya da suka shigo da wuta jihohi. To amma yanzu magana da ake, an ba su dama su yi a cikin jihohinsu, ko da a kan inda wannan wayoyi manya-manya wanda ake ce musu national grid suka shigo suka ba jihohin wuta, za su iya wannan, ko kamfanuka ko jihohin za su iya samar da wannan wuta, su yi tafi da ita zuwa tafiya mai nisa a cikin jihohinsu, amma iya cikin jihohinsu, sannan kuma su rabar da ita haƙi zuwa ga masu amfani da ita, shi ake cewa wato generation, transmission and distribution electricity. Abu na biyu, kamar yadda dokoki suka fi abin nan, dama ce ta aka ba jihohi yanzu da sa ido da tabbatar da wuta da kuma wanda suke mu'amala da wuta, kamar mu a nan KEDCO, sun bi dokoki na tabbatar da ana samun wuta. Yanzu jihohi, kamar da ka sani, kamar a ɓangaren Karota da suke kawo mutane, suke kula da titi, yawa yake wucewa, waye ya saba doka. To kuma jihohi su ma su iya sa yanzu kamar wanda suke rabar da wutar, kamar su KEDCO da sauransu, su ma su sa masu ido lalle lalle. Misali, gaban ka ɗauki ɓangaren transformer, idan ta lalace da za a ta kai ruwa rana, ta kai ruwa rana a wasu gurare a jihohi. To yanzu jihohi suna da damar da za su kafa doka, su kafa kuma kamar wanda abu da ake cewa task force, su tabbata cewa lalle idan masu shi amfani da wuta sun kai kuka, nan da nan wannan kamfanika da suke raba wuta su ɗauki mataki.